بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode mishi, muna roƙon Allah ya taimake mu. Allah ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi babu mai batar da shi, kuma wanda ya bata babu mai shiryar da shi. Na shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Kuma lallai Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Na yi matuƙar farin ciki da Allah ya bani damar na samu amsa gayyata irin wannan. Gaskiya abin na ji daɗi ƙwarai da gaske, kuma Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Barin aka kammala za ka yi tambaya malam insha Allah. An yi haƙuri kaɗan. Jama'a mun gane, amma a ce wanka ya rasu ko ƙaninka ya rasu ko mahaifinku ya rasu, sai aka ɗibo dukiya sai aka danƙa maka wannan dukiya, sai kana juya ta wajen kasuwanci. Malamai suka ce to gwargwadon wahalar da kake, in ka rinka cin abinci kana hidindimin yau da kullum, babu laifi. Aka ce ma haƙƙi ne akan ka kai da kake riƙe da maraya kai mishi wannan aikin domin kar zakka ta cinye dukiyar, ko kuma saboda ajiya, zamani in ya zamani darajar kuɗi wani lokacin tana raguwa. To da wannan sai aka ce babu laifi, amma in har da ɓanna za ka ci, ka ci ka cinye, ko kuma kamar yadda za ka ga yau wasu 'ya'ya ubansu ya rasu suna 'yan ƙanana, yayyansu sun taushe musu, sun tashi ba su san komai na daga dukiyar ubansu ba. Babu shakka wannan zalunci ne. To in ka san kaya haka, abin da muke nuna maka wajibi a kanka ka nemi sulhu tsakanin kai da wannan maraya, ko dai buɗe baki ya ce ya yafe maka. Yafewa kuma aka ce ta haƙoƙi irin wannan sai ka ambata. Baka cewa wallahi babanka ya mutu ya bar maka wasu 'yan kuɗi, shine dai kuma tsautsayi ne daidai, to Allah ya kiyaye dai, don Allah shi nake so ka yafe min. Aka ce sai ka faɗa dan ya ji nauyinsu, ya ji shin zai iya yafe maka ko kuwa. In ka ce 'yan kuɗi zai ɗauka 350 ne yawa ko 100, amma ka ce mishi wallahi miliyan 3 ne. To kaga miliyan 3 sai ya ce a gaskiya ni dai gaskiya a biya ni. A ina ka gani, saboda ya san in ya samu wannan ya taka tsawon dauri ya haye. To saboda haka jama'a kun ji, maraya kyautata mishi ake yi. Wallahi mun samu kanmu a halin ƙasashen nan namu muna da ƙarancin kula da haƙoƙin marayu. A ainihin ƙasashe da musulunci ya ƙarfi, za ka je ka ga abin sha'awa jama'a. Za ka je ka ga mutum a kowace anguwa akwai gidajen marayu. Waɗannan gidaje ne an yi su ne na marayun da ba uwa ba uba, ba su da galihu. Sai ka ga mai kuɗi ya sa kuɗin shi ya gina gida a Makka ko a Madina ko a Misra ko a Sham, sai ya ɗibo ma'aikata da za su rinka kula da gidan. Duk inda wani galabaitaccen maraya yake sai a zo da shi gidan a kula da shi, a tarbiyyar shi. Ba wai ɗan zina da aka jefar ba ma, a'a, ɗan da ke da uwa da uba amma iyayen sun kwanta sun mutu. To nan ɗin nan ƙasar nan sai da Sardauna ya je shi ma ya sai gida a Makka. Irin wannan ana tarbiyyar marayu, ana saukan gajiyayyu. To abin da mu ma muke so kenan, me zai hana ba za a raya ƙasar mu ba? Kun ga ƙasar Misra, ƙasar Saudiya, ƙasashen Sham, in ka je zaka ga har ma'aikata irin waɗannan gidajen suke da su, Wizaratul Auqaf. Za ga mai kuɗi ya gina ƙaton gida, sai ce wannan gida ya sadaukarwa da mahaifin shi da ya rasu, ko ya sadaukarwa da mahaifiyar shi da ta rasu, a yi renon marayu, ko wannan gida a rinka saukar baƙi. Sai ka ga mace mijinta ya rasu a anguwa, amma maraicin da suke ita da 'ya'yan kawai na rashin ganin shi, amma duk abin da suka saba ci da sha yana nan. Dare ne kamar 11 dare sai wani ya zo ya kwankwasa ƙofa, sai ya ji gadan-gadan ta taho, dama ya aje buhun sukari da buhun shinkafa da kuɗi kamar 50,000 haka. Yana jin ta taho sai ya ja mota sai ya tafi. Tana buɗewa sai dai ta ga buhun shinkafa da sukari da kuɗi, sai ta ja ta shiga cikin gida. Wai ma ba zai yadda ta gan shi ba dan kada gobe da safe ta tsuguna, "Alhaji, na gode, na gode, na gode." A'a. Amma yau mace nawa ce aka ci amanarta, mijinta ya rasu a anguwa, wai wani ma akan ya taimaka mata wai zina zai ninka neman ta da ita. Jama'a, wannan irin fasikancin da ya bayyana. Ta zo wurin shi kawo kuka.
Mijinta ya rasu, ba ta da abin da za ta gudanar da rayuwarta, amma wai shi so yake zina da matan makwabcin shi, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna cin amana ta zina babu wadda ta kai ƙarfin cin amanar makwabcinka kai zina da matan shi. Mutum sai ya kwanta ya mutu, 'ya'yan shi marayu sai ku ga an basu sun lalace, sai ku ga ga 'ya'yan wan shi, ga 'ya'yan ƙanin shi duk sun yi makaranta sun natsu, amma shi kuma 'ya'yan shi fa duk sun yi lalace wai saboda ubansu ya mutu. Jama'a, muna faɗin abubuwan nan ne don a samu gyara a kai, domin akwai alheri a cikin ƙasashenmu. Ƙasarmu Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da duk inda aka yi lamba game da musulunci sai fa an sa Najeriya fa. Mu ne nan da muke ciki muke ga kamar ba haka ba, amma wallahi ƙasarmu akwai alheri a ciki. Amma abin da mutanenmu ke so a rinka haskaka musu haka. To in an haskaka ɗin ya kamata mu kuma mu rinka yi tsakaninmu da Allah. Amma wallahi dai manzo Allah cikin hadisi ya ce duk wanda ya kula da maraya haka za mu zauna da shi kafaɗa da kafaɗa a aljanna. Don Allah ko limamin anguwarku aka ce a aljanna za ku zauna kafaɗa da kafaɗa, ai kai ma ka samu daraja ko? To balle a ce kafaɗa da kafaɗa kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka kula da maraya. Idan mace mijinta ya rasu, ya kamata a haɗa kai a anguwar, a samu wani mai mutunci sai ya aure ta, ba wai dan yana buƙatar aure ba, a'a, dan a riƙe waɗannan 'ya'yan. Saboda in ba a aure ta ba, 'ya'yan tun ana aika musu gudunmawa har za a gaji wata ran. Amma in ka ɗibo 'ya'yan ka haɗa da naka ka auri uwar, shikenan. Haka Annabi ya Ummu Salama, mijinta Abu Salama yana daga cikin as-sabiqun al-awwaluna, mutanen da suka fara musulunta. Musulunci ya tsanani, ya shiga tsanani a ƙasar Makka. Annabi ya ce su gudun hijira su tafi ƙasar Habasha. Ya ce domin akwai wani sarki a wurin, duk da Kirista ne amma baya bari a yi zalunci, Sarki Najashi. Suka je suka zauna. Bayan shekaru aka ba da umarni daga nan su hijira su koma Madina. Suna dawowa Madina sai zazzaɓi ya kama dattijan nan, sai kwanta ya rasu. Shikenan ta sa hannu aka ta ce ta shiga uku, ta lalace, ina za ta samu miji irin Abu Salama, mutumin da ya daga cikin waɗanda suka fara hijira, mutumin da ya samu daraja kaza. Ta yi ta lissafa falaloli da Allah ya mishi. Manzo Allah ya ce a'a, kake ce kin shiga uku. Ya ce duk abin da kuke faɗi sa'ad da aka yi mutuwa, mala'iku suna nan suna cewa amin. Abin da za a yi shine ki rinka cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha. Daga Allah muke, ga Allah za mu koma. Allah, wannan masifa da ta same ni, Allah ka fitar da ni, Allah ka kawo min abin da yake alheri. Ta ce haka na zauna ina ta wannan addu'a ina ta yi. Ba da daɗewa ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aiko yana son ta zai aure ta. Don Allah ta samu canji ko bata samu ba? Daga sahabi ta koma ainihin kan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Jama'a mun gane? Da Annabi ya aiko yana son ta, sai ta ce gaskiya tana da matsaloli uku. Matsalar ta farko ta ce ita dai ta tsufa, Annabi za ka iya aure na ina tsohuwa? Matsala ta biyu, tana da 'ya'ya guda biyu agololi, akwai Umar akwai Zainab. Matsala ta uku ta ce ita tana da kishi, ba ta iya zama da kishiya. To kaga wannan mata ta zama problematic, tana da matsala wannan. To amma dan ka san duk abin da ya zo gaban Annabi sai izinin shi da sai maganin shi da izinin Allah. Haka wani Bayahude ya tashi ya faɗi a cikin wani kafiri, Reverend Father na Kristoci, a cikin majalisar dokoki ta Ingila. Aka ce rigingimu sun yi yawa jama'a, ana rigingimu ƙasa kaza, ana rikici ƙasa kaza. Duk da aka gama jawabi sai ya ɗaga hannu ya ce wallahi duk muna ɓata wa kanmu lokaci ne, ba wata hukuma da za ta zaunar da duniya lafiya, Majalisar Ɗinkin Duniya ba za ta iya ɗinke duniya ba. Ya ce kun ga da Muhammadu annabin nan na Larabawa yana da rai, yana kashin gide yana shan shayi, duk rigingimun nan na duniya zai warware su. Kafiri ne, amma gaskiya dole ne in ta bayyana sai ta bayyana. To kun ga waɗannan matsaloli guda uku da ta faɗi, galibi yau duk abin da ake fama da shi kenan. Wancan mijinta ya rasu, in aka ce ka aura sai ka ce kai, ai wani gaskiya tsohuwa ce, kai ta tafi fa, haba da Allah. A haka ta ce Annabi a ce na tsufa, sai Annabi ya ce ku ce mata dangane da tsufa dai na girme ta, tunda ko na girme ta ai matsala ta ƙare ko.
Sannan kuma ni na auri wadda ta girme ni. In ko ya zan na auri wadda ta girme ni ita ce Khadija, dan yau na auri wadda na girma ai ba aibi. Ya ce matsala ta biyu, agololinta guda biyu Allah ne zai riƙe su, Zainab da Umar. Ya ce ba ni zan ci da su ba, Allah zai ci da su. Matsala ta uku, kishi. Ya ce zan roƙan miki Allah ya yi miki kishi. Ya aure ta, al'amari ya zama alkhairi. Waɗannan 'ya'ya suka waye gari suka zama annabi yana karantar da su, sun ruwaito mana hadisai da dama. Na daga cikin hadisin da ainihin Umar ya ruwaito, shi wannan ɗa na ainihin Abu Salama, ya ce wata rana annabi ya ce, ya kai yaro, in za ka ci abinci ka ce bismillah, ka ci gabanka. Ka ga ladubba. Hadisi yana cikin Sahih Muslim, karanta Bulugul Maram. Zainab ta ruwaito mana ainihin hadisi daga Ummu Salama da Ummu Habiba game da ainihin takaba, cewa takaba wata 4 da kwana 10. To duk matar da ba mijinta ne ya mutu ba za ta iya zama ba ta ado har zuwa kwana 3, amma in kwana 3 ya to kenan babu dama kuma ta ci gaba da zama babu ado, matuƙar dai ba miji ba ne. Ma'ana mahaifinki ya rasu ko kaninki ya rasu, saboda damuwa in kika zauna kwana 1 kwana 2 ba ado, kwana 3 duk ba laifi, amma kar ki ƙetare. Amma in miji ne sai kin yi wata 4 da kwana 10. Ita ta ruwaito mana wannan hadisi, yana cikin ainihin littafin Ahkamul Jana'iz, Bukhari ya ruwaito shi. To kun ga jama'ar musulmi, waɗannan abubuwan in muka lura da su, ashe za mu gane auren matar da mijinta ya mutu a yau da muke magana, muna maganar wannan aure ne don a rufa wa juna asiri, don a samu yaran nan kar su fanɗare. In suka fanɗare me yake faruwa? Gallaban mu za su dawo su yi. Su ne za su zama 'yan daba, su ne za su zama 'yan sara suka, su za su zama 'yan kaza, Allah ya kiyaye. To Allah maɗaukakin sarki ya ce wal masakin, haka nan miskinai a kyautata musu. In aka ce miskini, galibi mutane kuturu da gurgu suke tunani. To wani kuturun a yafi ka kai mai hannu kuɗi, wani makahon ya fi ka. Amma miskini shine wanda ya shiga halin fatara, halin babu. To miskinai nau'i biyu ne. Akwai miskinin da ke buɗe baki ya ce a bashi, akwai miskinin da ba a iya tambaya, sai Allah ya haɗa su ya ce lissa'ili wal mahrum. Wani zai zo ya tambaya ya ce ko ɗan ƙanzo, in akwai a ɗibo a bashi, in babu Allah ya ce qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yatba'uha adha. Daga gaya mai bakan magana ka bashi, gwamma ka bashi haƙuri ma ka hana shi yafi. Don in ka ɗauka ka bashi, ka gaya mai bakan magana, shikenan ka ɓata sadakar. Don Allah ya ce la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, kar ku ɓata sadakar da kuke da gori da cutarwa. Almajiri ya zo, ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago da kasan, duk almajiri akwai naci. Haka Allah ya siffanta waɗancan nau'i na biyu waɗanda ba sa roƙo, sai Allah ya ce la yas'aluna nasa ilhafa, su ba sa roƙon mutane balle su naci. Ashe duk almajirin da ke bara za ka same shi da naci. Yace ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago da, in ya ji miyar dai tana ƙanshi, yayi yayi ba a ce zo ba, to sai ya dawo an jima. In ya dawo bayan minti 15 sai ya canza murya, sai dai ya ci wannan miyar da ya ji ƙanshinta. To ka gani, to duk almajirin da ke roƙo to yana da naci. To sai Allah ya ce a ɗiba a basu. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? To miskinai ɗin nan jama'a, miskinai suna nan da yawa yau a cikin al'umma wallahi. Mulki kake yi, ka ɗiba ka taimaka musu. Sayyidina Umar aka ce yawo yake yana kewaye garin Madina da daddare. Ya subhanallah, da daddare fa. Khalifan musulmi, khalifa matsayin shi ya fi shugaban ƙasa fa, balle gavna. Yawo yake yi, ya wannan lungu, ya wannan lungu. Aka ce wata rana kawai sai ya ji wasu 'yan caca caca malam da tsakar dare, sai ya haura katanga. Yana haura sai dira tsakiyar, sai ya ce na kama ka. Sai suka ce mu ma mun kama ka. Sai aka yi charko charko. Ya ce na kama ku kuna caca, kun saba wa Allah. Suka ce gaskiya ne, kai ma mun kama ka, ka shigo gida ta baya. Allah kuma ya ce wa'atul buyuta min abwabiha, in za a shigo gida a shigo ta ƙofar gida, kai kuma ka shigo ta baya. Kaga yan cacan ma ba jahilai ba ne waɗannan, tunda sun san aya. Umar ya ce to shikenan, yanzu kowa ya gyara laifin shi cikin mu, ku ku daina, ni kuma ku buɗe mun ƙofa in fita. Ka gani? Wata ran aka ce yana cikin yawon nan da daddare sai ji wata mata tana Allah ya isa tsakanina da Umar, Allah ya isa tsakanina da Umar. Sai ya ce a'udhu billahi, sai buga ƙofa, sai ta buɗe, baiwa Allah lafiya? Ta ce Allah ya isa Umar, sai dai Allah ya min shari'a da shi. Bata san Umar din ba ne. Sai ce lafiya?
Ta ce ya tura mijina an je an kashe shi wurin yaƙi. Yau wata 6 ga 'ya'ya marayu, yunwa ta dame su, na rasa yadda zan, na zuba ruwa, na zuba duwatsu a kai. Dutse ya ci wuta, ya ci wuta, na yi wa yara dabara cewa abinci ne, yara sun yi bacci, bacci ya gagara, gashi sun tasa ni gaba. Allah ya isa tsakanina da Umar. Umar ya ce tsaya ina zuwa. Sai sheka da gudu, sai tafi presidential villa kenan, sai tafi gidan shi, gidan shugaban kasa, ya je ɗauko gari da kakken gari ya ɗoro a buhu, sai a zo a kan shi. Matar shi Atika, first lady ko, to ba gwaggwaro za a yi ranar a karkatar da shi ba, sai ya ce ɗauki bakar tukunyan nan miji. Ya ɗoro mata bakar tukunya suka tafi. Ina za a je mai gida? Ta ce za mu je za a dafa wasu talaka abinci ne. Tana can tana hira da matar da 'ya'yan, shi kuma yana nan yana ainihin tuwo, yana miya, yana gindin girki. Mai ba da labari ya ce wallahi da naga Umar ya kwantar da haɓashi yana hura wuta, gemun shi na sharar ƙasa, ya ce sai da na ji tausayin shi. Khalifan musulmi. Ya gama ya tuƙa ya kwasa musu, suka ci suka natsu suka kwanta. Ya ce to gobe ki zo fadar Umar, amma dan Allah kake faɗi komai sai alheri. Ta ce Allah ya kai mu lafiya. Gari na wayewa tana fita fada sai ta ga ab mutumin nan na jiya da nake ta zagi ashe shine Umar. Sai hannu ya hau makyarkyata, sai ya ce saurara, baki laifi ba, ba ko. Aka ce daga lokacin nan ya sa duk wani yaro ƙarami aka rubuta kuɗi da ake bayarwa ga iyayen shi duk wata don kai ya tagayyara. Tsoffi in dare ya sai Umar ya rinka bi duk gidan da ya san akwai tsohuwa, ba ta da ɗa ba ta da jika, ya je ya share mata gado, in tana da kuɗin cizo ko menene ya fesa hoda, ya sa mata magani, inda sanyi ya hura mata rushi ta jiɗimi, sannan ya ce inna Allah ya ba mu alheri, har gari ya waye. Sai wani ce mishi ranka ya daɗe, da daddare baka bacci, da rana baka hutawa, ya za a yi? Ya ce in na kwanta ne bacci da daddare talakawa na za su tagayyara, da rana kuma idan na ce zan huta ofis zai lalace. Ya ce don haka ba hutu. Haka Umar ya zauna a cikin wannan irin rayuwar, bai mallaki taguwa da wando tashi ba, mayafi ne guda ɗaya yake da shi da yake kulle irin na mai gida. Nan nan an je jihadi an dawo ranar juma'a sai ga ya hau kan mimbari, sai gan shi ya hau da saiti biyu, ga mayafi ya sa ga zani, ya fara inna alhamdulillahi kaza kaza ayyuhan nas isma'u wa'u. Sai wani ya miƙe ce la sam alaka wala ta'a. Ya ce tsaya macuci, ba wanda zai ji abin da ka ci, ka rarraba mana ɗaya, ina ka samo biyu? Sai Umar ya sauka ya zauna akan mimbari ya ce to jama'a, ina Abdullahi ɗan shi kenan? Ɗan shi ya ce gani nan baba. Ya ce ka miƙe kai musu jawabi. Ya ce jama'a kun san ubana dogo ne yana kuma da ƙiba, da aka rarraba mana ɗaiɗai da muka je gida shine ya roƙe ni arziki in bashi nawa, shine na bashi nawa ya ƙara, shine kuka ga ya ɗauro ɗaya ya yafo ɗaya. Ya ka ce to shikenan yanzu a ci gaba da huɗu ba. A in yanzu ne ai wannan mutum sai dai kuma oshi ta haifi wani. Eh? Ko gwamna ko ciyaman ka. Amma kaga taimakon shi aka yi dan adalci ake so a nuna mishi. Abu Musa al-Ash'ari shine kwamandan yaƙi na Falastin da Umar ya tura birnin Kudus. Abu Musa ya je ya ci birnin Kudus da yaƙi. Ga gari a hannunsu amma ije wurin Kiristoci ne lokacin da masallacin a hannu ya ce su ba da mabuɗi, suka ce ba za su bayar ba. Abu Musa ashe a matsala ce ta faru, da suka gama jihadi kuɗi ya samu sai kowa ya sabon ɗinki. Aka rare ana ta ado. Su kuma ashe sun karanta a littafinsu cewa ran da za a ci su da yaƙi wani mutum ne zai zo ya karɓi mabuɗin masallaci a hannunsu. Wannan mutum tufafin da ke jikin shi yana da nau'in yadi nau'i nau'i guda 18. To yau sai ka zo da sambet guda ɗaya tana kyalli, sai suka ce ba za su bayar ba. Abu Musa ya rubuta takarda zuwa ga Sayyidina Umar, ranka ya daɗe mun ci gari da yaƙi amma sun hana masallaci. Umar sai ya ce a shirya mana presidential jet. Presidential jet, kun san presidential jet ɗin jaki ne. Jaki? Jaki kuma jakin bai samu arzikin ya haushi kaɗai ba, da shi da yaron shi aka ba su guda ɗaya. Gwamnati ta yi approving, to shikenan shugaban ƙasa zai fita, shikenan to jaki guda ɗaya da kai da yaron karan kai daɗe. Ya ce to kaga abin da za mu yi, mu raba tafiya saboda jakin nan ba zai iya ɗaukan mu ba, za mu zalunce shi.
Ya ce daga Madina zuwa birnin Kudus zango nawa ne? Yaro ya ce ranka ya daɗe, zango kaza. Ya ce to daga Madina zuwa zango na farko zan hau. Daga zango na farkon nan in aka je ƙarshen shi zuwa na biyu kai kuma ka hau. Daga na biyu zuwa na uku mu saki jaki, shi kuma ya sakata ya wala, mu ma mu taka sayyida, shi kuma ya huta. To haka suka shirya, ana tafiya, ya hau, yaro ya hau, a saki jaki kuma ya huta. Sai ya zan hawan ƙarshe wanda daga shi sai cikin birnin Kudus, yaro ne zai hau. Sai Umar ya ce to sai ka hau. Sai yaro ya ce ranka ya daɗe, na yafe. Ya ce a'a, kar ka rikita mana tafiya, ka hau mutum. Ya hau, ga Umar shine shugaban ƙasa fa yana korawa. Ana zuwa ga su Abu Musa, gwamnoni da ciyamomi da daraktoci da famsec, an fito za a tarbi shugaban ƙasa. Sai a ga shugaban ƙasa a wani irin abu ne kuma haka, riga maho 18, ranka ya daɗe, kamar tuta jama'a. Sannan ga yaro, kai wannan yaro baka da kunya ne. Umar ya ce a'a, ku saurara. Ya ce haka muka tsara. Ya ce don haka na ce ba za mu rusa tsarinmu ba. Suka ce to ranka ya daɗe, wannan riga ai ba personality, riga nan ja nan kore nan ja nan bulu, kaɗan canza don mu ma a ce shugabanmu ya ce a'a, ita Allah ya bani, ita yake so ya gani a jikina, kuma je aiki. Yana zuwa ya je ya samu mai mabuɗi, ya ce kai miƙo, sai kawai sai ya miƙo mishi mabuɗi. Ya ce dama wanda muka karanta a littafinmu da irin siffar ka zai zo. Jama'ar musulmi, wannan shine Umar. Yana limancin sallah asuba a masallacin Annabi, wani ya zo ya kashe shi. Ya zo da wata wuƙa mi'wal, wuƙa ce mai kaifi mai tsini, sannan tana da kunnuwa kamar kibiyoyi a tsakiyarta. Duk inda aka luma ta, in ta tashi dawowa kuma sai ta jawo dama da hagu. Aka zo aka soka wa Umar a ƙarƙashin mara, aka fusgo sai ta fasa uwar hanjin. Sai Umar ya faɗi gefe guda, sai ya jawo Abdurrahman bin Auf ya zo ya ƙara sa musulmi sallah, ya karanta Fatiha da inna atainaka da Fatiha da idza ja'a, aka takaita. Da aka ida sallah, Umar ya ce jama'an musulmi, musulmi ne ya kashe ni? Aka ce a'a, ranka ya daɗe, ba ma guje ne. Ya ce na gode Allah da ya zan ba musulmi ba ne wanda ranar kiyama zai iya wa Allah hujja da cewa ya taɓa sujuda ko da guda ɗaya ce, Allah ya yafe mishi. Mai ba da labari Amru dan Maimun ya ce muka yi iya ƙoƙarin mu kama mutumin nan, amma kafin a kama mutumin nan ya kashe mutum bakwai. Ya ce aka samu wani mutum mai hikima ya jefa mishi riga a ka, za a kudindine shi kawai sai ya huda cikin shi, ya kashe kanshi shi da kanshi. Wannan shi ake kira Abu Lu'lu'a Almajusi. Sayyidina Umar aka ɗauke shi, aka kira dokta, likita ya zo ya duba shi, aka ɗinke uwar hanjin shi da ta huje, aka ɗau nono aka bashi. Yana shan nono sai ya ga nono ya zubo, sai ya ce jama'a, kwana na ya ƙare. A zo Umar ya fara wasiya, ya ce ina wasiya ga wanda zai riƙi mulki a bayana, don Allah tsoffin nan waɗanda da jininsu aka kafa musuluncin nan, don Allah ya kula da su. Su ne almuhajiruna. Kamar yanzu irin tsofaffin sojoji, don Allah ka duba yadda aka wulaƙanta tsofaffin sojoji, ka duba yadda aka wulaƙanta tsofaffin 'yan doka. Sojoji na daɗin nan waɗanda sun yi yaƙin Congo, sun yi yaƙin Bayafara, duk wata wahala da su aka yi, amma yanzu ana nuna su a network sun je neman haƙƙinsu, ga su nan mutuwa suke ta yi a bakin kwatami. Yanzu ranar kiyama za ka iya da wannan haƙƙin? Ka duba 'yan doka na da, tsabar aikin dokan ne, ko karatu ba su da shi lokacin, ko left right in aka ce ba su san abin da aka ce ba, sai a ɗaura musu tsumma a ƙafa. In ana fareti sai a ce mai tsimman mara tsimman, mai tsimman mara tsimman, shine left right left right. Saboda ko ABCD ba su iya ba, in ka ce left right ba su iya. Da gajeren wando lokacin za su fito, kuma aiki suke tsakaninsu da Allah. Amma abin takaici, a yau irin waɗannan ba a bakin komai suke ba. Sayyidina Umar ya ce a kula da haƙoƙin waɗannan. Kun ga kar ku manta, dama na ce mana wa'azozin nan muna magana akan haƙoƙi ne. Duk sanda kake tunanin zaka fito ka tsaya takara, ba roman abin zaka rinka hange ba, ka rinka hangen ɓangaren hagu na abin, wahalhalun da zaka yi da jama'a. Ka kaddara randa duk wani talakanka ya kwana da yunwa, ran nan ka shiga uku. Ka ji tsoron ka a maimaita maka irin wannan yunwar tashi a cikin wuta.
Amma so kake ka fito takara, za ka samu motoci, za ka yi amare, duk wannan kana kallon abin positive side of it, ɓangaren dama, ka rinka kallon hagu ɗin. Jama'ar musulmi, mun gane wannan da kyau ko? To wannan ainihin wasiya ta Umar. Sai kuma ya ce al'ansar, mutanen Madina, ya ce sun kyautata mana, sun ba mu gidaje, sun ba mu 'ya'yayensu mun aura. Ya ce to kun ga garuruka zuwa ake ta ana taruwa a Madina, to muna tsoron nan gaba ka a mamaye gari, su 'yan gari su waye gari an ture su gefe guda. Umar ya ce a kula da haƙoƙinsu. Ya ce kafiran amana, Kiristoci da Yahudawa waɗanda ake suke ƙarƙashin gwamnatin musulunci, a kula da su. Haka dai Umar ya yi ta wasiya. Yana cikin wasiya sai wani saurayi ya miƙe zai fadance, ce ranka ya daɗe, hani allaka, kai kam kayi ta, ka dace, kayi musulunci, kayi adalci, kayi kaza, kayi kaza. Ya ce gashi yanzu za ka yi mutuwar shahada. Umar ya ce kai canka, kai shiru, ina ma a tashi kiyama Umar yana tsakanin yabo da fallasa, ba yabo ba fallasa. Ya ce da asiri na ya rufu. Can sai wani ya sake miƙe, ranka ya daɗe, kujeran nan taka ina gaba wanda ya dace ya hauta bayan ka irin ɗanka Abdullahi ɗan Umar. Umar ya ce ƙarya kake, baka faɗa dan Allah ba, fadanci kake. Ya ce ɗan nawa da bai iya sakin mace ba, ya saki matar shi tana haila, shi za a ɗauki shugabancin musulmi a bashi? Ya ce jama'a bari ku ji. Ya ce kun ga kujeran nan idan alheri ce to zama da ne akan ta shekara 10 ya ishe ni, ni da jini na. Idan sharri ce, ya ce to daga kaina ba za a maimaita ba. Ya ce ba wani jini na da zai sake hawanta. Sai ya ce ina Abdullahi ɗan shi kenan? Ya ce gani. Ya ce kai sauri ka je ka samu Aisha, ka ce mata duk duniya a yanzu ba abin da ya fi damuna irin inda za a rufe ni, ina son taimun arziki. Ɗakinta ɗin nan da ya rage ga kabarin Annabi ga na Abubakar, ina so filin da ya rage ɗin nan taimun izini a saka na auren ina mutu. Ku duba talaka shi ce fa, amma neman izinin ta yake, ba wai da ƙarfin tsiya a murɗe ba. Saboda a cikin hadisi Annabi ya ce duk mutumin da ya ɗibi filin wani daidai da ɗani guda haka, kun ga bai kai kafa guda ba, ranar kiyama sai an warwaro tun daga ƙasa ta ɗaya har ta bakwai an ɗora mishi a wuya. Jama'a ko taya ka tafi aka ɗora maka a wuya ba za ka iya miƙiya ba, balle ƙasa tun daga ta ɗaya har ta bakwai a wuya. Saboda haka Sayyidina Umar yana zaune sai aka ce ai Abdullahi ya tafi. Aka ce da ya tashi tafiya sai da ya ce mai in ka je kakkace mata Amirul Muminin, kakkace sarkin musulmi, dan kar ta ɗauka an zo a nuna mata iko ne. Ka ce Umar yana roƙonta arziki, ta mishi izini in ya rasu don Allah zai a rufe shi a wannan fili. Aisha ta ce to da dai na so a ce ga kabarin mahaifina ga kabarin mijina ni kuma gani, amma tunda Umar na so na ban mishi. Ana cewa ranka ya daɗe ga Abdullahi nan ya dawo, sai ya ce kuta da ni zaune. Ana tayar da shi sai ya ce wani labari ka zo da shi? Ya ce ai ta ba da izini. Ya ce to alhamdulillah. Ya ce amma in na cika ku ɗauki gawata ku je ƙofar ɗakinta ku ce ga Umar dai na roƙon izini, me yiwa ɗazu ta yadda ne dan ina da rai. Ya ce ba mu son kama karya. Jama'a kun ji adalci fa. Ya ce in ta yadda ku je ku rufe ni, ba ta yadda ba ku kai ni makabartar baƙi a inda sauran musulmi suke. Yana cikawa aka ɗauko gawar shi aka zo da shi nan ƙofar ɗakinta, aka ce ga Umar na sallama. Bayan sallama yana neman izini fa. Aisha ta ce ana riga na yi izini, shine aka je aka rufe shi. To kaga mata fa da suka san daraja aure. Aisha ta ce a da in ta tashi za ta shiga ɗakin da kabarin yake, sai ta shiga kai tsaye tunda nan kabarin mahaifinta ne, nan kabarin babanta. Ta ce amma yanzu tunda aka sa Umar aure in za ta shiga sai ta sa hijabi. Hijabi makabarta ce, in za ta shiga kabari ne, nan kabarin Annabi, nan na Umar, nan kuma kabarin Abubakar. Shine Alfazazi ya haɗe su ya ce salatun wa taslimun ala kabri Ahmada wa kabri Abi Bakrin wa kabri Abi Hafsin. Ya ce Allah ya daɗin tsira ga kabarin Annabi da Abubakar da Umar. Waɗannan kaburbuka guda uku, jama'ar musulmi, a ɗakinta suke. Amma ta ce tun daga ran da aka sa Umar sai ta sa hijabi take shiga. Ka duba yadda mata suka san mutuncin aure.
Amma a yanzu matuƙar ta ga cewa an waye gari mai ofis ya tafi, mai tafiya ya yi, sai ga ta fito kamar godiya. Kamar godiya za ga ta leƙo duk ƙirjinta a waje. Mata ba su san cewa rufe su ɗin nan da aka ce a yi, suturan nan da aka ce ba su san mutunci ba ce gare su. Yanzu matar da duk kaga wani na kifa mata mari tana da hijabi, kana zuwa sai ka sa hannu ka tare, aƙalla kenan in ba kai naushi ba. Amma in ka je kaga wani da mini, wata da mini skirt ko mini jeans, wani yana marinta shi kuma da bakin gilas, sai ka ce kara mata, bata daku ba, bata daku ba, tunda take ihu bata daku ba. To jama'ar musulmi, kun ji Allah maɗaukakin sarki ya ce a kyautata wa talakawa. Shin muna kyautata wa talakawa? Don Allah jama'a, yau mutane nawa ne za su kwana da yunwa? Yau mutum nawa ne a asibitoci ba su da kuɗin siyan magani? Yau mutum nawa ne a asibitoci ba su da wanda zai jiyarsu? Muna zuwa ziyarar marasa lafiya? Jama'a, musulunci ba wai aƙida ibada ba, a hadda mu'amala, kyautatawa mutanen da kake zama tare da su. Don haka sai Allah yake cewa wal jari dhil qurba, da makwabci na kusa, wal jaril junubi, da kuma makwabci na nesa. Makwabcinka na kusa ko kafiri ne, Kirista ko Bayahudi, yana da haƙoƙi a kanka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wulakancin da bai gani ba da ya zo Madina, amma bai kula su ba. In aka yanka dabba a gidan shi aka raba, sai ainihin Aisha ta ce din na rabar, kaga dan abin da ya rage din na kai wa makwabta. Sai Annabi ya ce duk abubuwan nan da kika kai musu shine namu a kiyama, wannan ɗin nan shine za mu yi asara, tunda shi za mu ci mi kashi. Makwabci jama'a, ranar sallah ku duba yadda da ake. In aka ce da sallah ta zo, sai ga makwabci ya yi wa 'ya'ya duka kayan sallah, kaga komai cikin rufin asiri. Wani sahabi ya je filin idi, manzon Allah ya wa'azi ya ce jama'a, duk wanda ya yanka ragon layya kafin sallah, kafin sallar idi ba shi da layya. Sai wani ya ce a'udhu billahi ya manzon Allah, ni na ga makwabtana na jin yunwan nama, suna kawan nama, na yanka musu. Annabi ya ce ragonka ya zama ragon sallah amma babu layya. Ya ce to ina nan da wani ɗan ƙarami, duk da bai shekara ba, amma dai na fi son shi fiye da ɗan shekara guda. Annabi ya ce to tun da dai ka tausaya makwabta ne ka yasa ka yanka naka na farko, ka je ka yanka, amma bayan kai bai halatta wani ya sake haka ba. Ya jama'ar musulmi, yau ka duba sai ka ga ranar sallah, sai ka ga yaro ɗan gidan ranka ya daɗe ko ɗan gidan yallaɓai ya fito da cinyar kaza yana ci, sai ga abokan shi suna bin shi suna siɗe gefen hannu, wana samu ni. Shi kuma yaro kun san wai mukami yake so ya nuna shi kuma baban ku ya sai muku mana, ko kuma baban ku ya sai muku, ba abin da ya shafe shi, ka gani, ba abin da ya shafe shi. To ya jama'a, gaskiya mu kyautata makwabtanmu, wallahi mu kyautata makwabtanmu. Ka duba duk ragunan da ka cinye na layya, ina alamar su yanzu a jikinka? Su kuma makwabta ina alamar ba su ci ba? Babu. To saboda haka ka ɗiba ka ba su, ba abin da zai rage ka da shi. Wallahi Annabi ya ce ku rinka kyauta, kyauta na maganin ƙiyayya. Duk mutumin da bai son ka, rinka ɗiba kana bashi. Wani ya ga wata yarinya yana so, uwarta na ƙosai, ya juyin duniya ta saurare shi ta ƙi. Tun irin zamanin da ne, in ya zo sai kawo irin yar biyar ta da sile 5, sai ya ce gashi a sai ƙosai na sile 2 a yi sadaka, sauran canjin fa sai ya gaba. Kullum ya zo sai ba da yar biyar, ƙosan sile 2 a yi sadaka, sauran canji sai ya gaba. Nan sai ta ce kai dai ka cika naci, ka turo iyayenka. Ai shikenan aure ya kyauta malam. Ayan ba a son ka ka rinka kyauta, amma ba a son ka kuma kai kuma kana ƙara matsa hannu, ƙara ƙiyayya kake. Shi yasa Annabi ya ce yana daga cikin siyasar da yake, yakan ɗiba ya ba mutum kaza ya hana wani, a halin ya fi son wani da ya hana shi ɗin. Jama'a mun fahimci wannan da kyau ko? To mu rinka kyautata wa mutane. Yanzu a ce 'ya'yan wane da wane da wane duk ba makarantar boko yanzu, ba kaza ba kaza, sai kai ka ɗibi 'ya'yan nan duk sai ka zuba su a makarantar kuɗi, a halin kana da iyawar da za ka yi haka. Wallahi sai ka ga duk wata gaba da ƙiyayya ta kau. Kuma kun san wannan ce babba hanyar da'awa? Wannan ce babba hanyar da'awa. Ka kyautata wa mutane. Aka ce sahabbai in suka shiga gari ba cewa suke ku zo wa'azi ba, za su zauna da ku su ta kyautata muku, su ta nuna halin girma. Ran da suka kira wa'azi aka ce har mamaki ake, a ce mutanen nan ba 'yan kasuwa ba ne, to an ce suna da wa'azi, to aje aji me za su ce.
Sai an zo sai a ji ashe malamai ne. Aka ce in suka zo wa'azin ba wani tsawaita suke ba, kawai cewa mutane suke kunu amsalana, jama'a ku yi ƙoƙari ku zama irinmu, saboda an ga gaskiya, an ga amana tare da su. A yanzu kai zaka buɗe baki ka samu arna ka ce kunu amsalana? Man antum? Antum zalama wa tughatu. Ka ce ku zama irin mu, su ce a Alhaji irin ku waɗanne iri? Ba da zama ga wani irin ka ne na shan giya ba, ba nan wani irin ka ya zo ya ɗau yarinyar mu ba, to a zama irin ka a lalace. Allah ya kiyaye. Allah ya ce a kyautata makwabci. To makwabta ɗin nan za mu zo mu ɗan yi magana a kai, na kusa da na nesa. Wasahibi bil jambi, da kuma ainihin wato aboki wanda yake kamar a ce hanyar tafiya ce kawai ta haɗa ku da shi, ko a mota kuka haɗu da mutum ka kyautata mishi. Ina fatan mun gane. Akwai so da dama mutumin da za ku haɗu a zaman mota ya zan baya son warin kaza, kai kuma kana son ka ci kaza ɗin nan, to saboda kyautatawa da sai kai ka haƙura don ka kyautata mishi. So da dama za ku taso a mota ku yi kace-kace da mutum, sai ku je ku yi haɗari, kuma shi zai taimake ka. Dan Allah baka ji kunya ba? To aka ce dai ka kyautata. Wabni sabili, da matafiyi, matafiyi a kyautata mishi. To sai mutane yanzu suke amfani da wannan damar suna yawo suna cuta. Sai mutum ya miƙe a masallaci, wallahi zan je Sokoto, wallahi zan je Birnin Kebbi, wallahi zan je kaza, wallahi na yi uwata ba ta lafiya a ina, sai kuɗi ba ku bashi. Kawai ku sa tsarkin zuciya, kuɗi ba ku bashi, kuna da lada. In ya je zan ƙarya ne shikenan. Wani ya taɓa miƙewa a Zariya ne mu taimako, ya ce wallahi jama'a uwata aka aiko ba lafiya daga Kano, ku taimake ni zan tafi. To an yi rashin sa'a a kafin wannan rana wani macuci ya zo ya yi cuta ya tafi. Sai kawai sai kowa ya tashi ya fita masallaci, sai aka hana shi, sai kama hanyar Kano kawai da kafa. Wani ya tafi zai kewayen gonar shi da la'asar, kawai sai gan shi a hanya, ya ce malam ba kai ka miƙe ɗazu a kasuwar Sabon Gari kana neman taimako ba? Ya ce ban samu ba ne. Ya ce to ina za ka? Ya ce zan tafi ne da kafa yanzu. Ce Kano ɗin. Ya ce to ya zan yi, uwata ba lafiya. Shi yasa kasancewar duniya ta lalace, a'a mu ba mu lalace ba in Allah ya so. In mutum ya zo ya ce jama'a don Allah, wallahi kuɗi ba ku bashi, kuna da lada. Allah ya ce wattaqullaha allazi tasaaluna bihi, ku ji tsoron Allah da ake gama ku da shi. Ka ɗiba ka bashi, yana cewa jama'a don Allah ku bani, sai ku ɗiba ku bashi. Kuma ka waiwai me zai da su, oho, duk ma abin da zai je yayi ku dai kun yi dan Allah, shikenan magana ta ƙare. Allah ya ce wa ma malakat aymanukum, bayunku ku kyautata musu. In kana da bawa ko kana da baiwa ka kyautata mata. Sai Allah ya ce inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Allah baya son duk wani mai takama mai fariya, Allah bai son alfahari. Abu Dauda ya ruwaito hadisi, annabi ya ce wata rana wani mutum ya taho ya yi ado, yana tafiya yana takama yana kasaita, sai Allah ya fushi da shi, sai ya sa ƙasa ta haɗiye shi. Annabi ya ce yana can yana ainihin wato majaujawa a cikin wutar jahannama da wannan adon nashi. To Allah baya son takama jama'a, ba a son ka zo wucewa duk ga musulmi ba za ka ce assalamu alaikum ba. Me ya zafi? Bayan a cikin sunna hadisin Bukhari annabi ya ce na tsaye yawa na zaune sallama. Na tsaye kai ka zo za ka wuce, su kuma suna zaune, sai ka musu assalamu alaikum. Sayyidina Anas dan Malik, Muslim ya ruwaito hadisin shi, ya ga yara na wasan ƙasa suna zaune, sai ya ce assalamu alaikum. Sai almajirai suka ce akramakallahu ai yara ne. Sai ya ce haka na ga annabi na yi. To jama'a kun ji wannan. To bayan waɗannan nasoshi, takaitaccen bayani malamai suka ce shin wai ma waye makwabci tukuna ma? Gida nawa ne tsakaninka da wani da za a ce makwabci? Wasu suka ce gida 40, dama, hagu, gabas, yamma, gaba da baya. Ma'ana damarka tun daga kan gidanka har gida 40 duk makwabtanka ne. Gabanka tun daga kan gidanka har gida 40, haka hagunka, haka bayanka. Aka ce duk waɗannan makwabtanka ne. Haka wasu malamai suka ce. Wasu malamai suka ce a tazarar da ta kai ana jin kiran sallah ko iqama ita ake kira makwabtaka. Malamai dai suka ce gaskiyar lamari shine makwabtaka abu ne wanda ya danganci yadda kuka ɗauka, yaya kuka ɗauki makwabtaka. A'a, waɗanda ke kewaye da ku ko anguwar duk kun ɗauka makwabta ne, to duk makwabta ne. Sai aka ce to amma fa ka san makwabtaka kuma iri-iri ce. Akwai makwabtakar kasuwa, akwai ta ofis, akwai ta gona, akwai ta gida, Aka ce akwai makwabtaka ta tafiya, hatta tafiya akan hanya, kuna jera kuna tafiya akan street ɗin nan na Google Street ne, wane ne street, kuna tafiya, akwai makwabtaka irin wannan. Kar ka sake ka cutar da mutum. Da wannan makwabtaka aka ce kaga ashe da haka ne in kana cikin tafiya akan hanya ba daidai bane kawai kai kaki ka tofar, aka ce sai ka duba don kar ka cutar da wani abokin tafiyarka. Kaga kula da haƙƙin makwabtaka. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Bayan wannan, kamar yadda makwabci musulmi yake da haƙƙi a kanka, haka makwabci kafiri yake da haƙƙi a kanka. Amma kowanne da gwargwadon yadda yake, da gwargwadon haka zaka ba shi haƙƙin shi. Amma ina gaya mana, wallahi azim, mummunar mu'amala da muke wa kafirai wani lokacin ita take sa wallahi ba ma jin daɗin zamantakewa da su, ita take sa ba ma musuluntar da su. Kafiri ne yana kusa da kai, jira kake ɗan yi abu kawai ka hau ɓaɓɓakin faɗa, kafirin banza, kafirin wofi, arne. To me ka amfanar wa musulunci da shi? Ba kai ba. Kyawawan halaye ake so ka nuna mishi, amma nan ka buɗe baki ka zazzage shi, an jima sai ga wani ɗan uwanka musulmi ya zo ya ɗauki yashi budurwa ya je ya kwana da ita, gari ya waye ta zo da kuɗi da biredi da kajin gidan gona da sauransu, shi kuma bai da hali. Duk inda ake cin mutunci ka ci mai mutunci fa. Domin ba mutumin da zai so a cikin girma da arziki ba aure ba ka zo ka tasa yashi a gaba ka tafi ka kwana da ita, gari ya waye ba kuɗi ba ko me ka bata ta zo da shi, wallahi ka kaskantar da shi. To duk suna nan suna lura da irin waɗannan abubuwan. Sannan in suka kafa hotel, suwa ke shanya giyar hotel ɗin? Mutanenmu. Suwa ke kaza? Duk mutanenmu. To duk wannan fa yana daga cikin muguwar mu'amala. Saboda haka wajibi a yi gyara akan haka. In muka koma ɓangaren sunna Annabi sallallahu alaihi wasallama, Abu Huraira ya ruwaito hadisi wanda hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Annabi ya ce duk mutumin da makwabcin shi bai amince daga sharrin shi ba, ba zai shiga aljanna ba. Kana zaune kullum makwabcinka gaban shi na faɗuwa, to yau kuma wanne sharrin za a kulla mu? Yau kuma ko yaya? Oh, to na ji wani ya dawo, to Allah dai ya sa yau kuma dai abin da sassauci. To manzo Allah ya ce ba ka ba shiga aljanna. Tunda makwabcinka kullum yana cikin ɗarɗar game da yau kuma da wace ka sauka. Aisha Allah ya ƙara mata yarda ta ce manzon Allah ya ce mala'ika Jibril ya zo ya nemi wasiya, da ya zo kan makwabci bai gushe ya nemi wasiya game da makwabci ba har sai da na zaci cewa kai makwabci ko zai gaje ni ne ina mutu, saboda girman haƙƙi. Wannan hadisi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Har wa yau al'imamu Abu Dauda ya ruwaito hadisi, haka nan Bukhari a cikin littafin shi Al'adab al-Mufrad da al'imamu al-Hakim, kyakkyawan hadisi. Wani mutum ya zo ya ce ya manzon Allah, ina da makwabci sai dai ya gallabe ni. Manzon Allah ya ce ka yi haƙuri. Saboda haƙuri akan cutarwar makwabci tana kankara zunubi. Haka hadisi ya faɗi cikin babin azumi a Bukhari. Makwabcinka ya cutar da kai ka haƙura. Amma makwabcinka ya ɗan yi maka abu sai ka je ka ɗauko polis, sai a je a kulle shi, kai kuma sai ka da ka jefar da kujera a ƙofar gida kana huci, an ce mu na wasa ne, to ku na gaske ne, ba shi kenan ba. Kaga duk wannan rashin auna abubuwa ne jama'a. Wannan mutum ya zo ya ce ya manzo Allah, makwabci na ya gallabe ni. Annabi ya ce kai haƙuri. Ya sake dawowa ya matsa mini, annabi ya ce kai haƙuri. Ya ce ya manzo Allah, ya dame ni. Manzo Allah ya ce to barka, ka je duk kayan gidanka ka kwaso ka aje a bakin titi. Ya je fito da duk kaya, gadaje ne, firij ne, injin jajjage ne, komai ya fito da shi ya tara a bakin hanya. Sai koma gindin kayan sai ya tsuguna haka. Jama'an suka zo, wani lafiya zaka ba anguwa ne? Sai ce makwabci na ne ya buwaye ni, shine zan tashi. Sai a ce oh, Allah ya tsine mai albarka, sai a wuce. Shi kuma makwabci yana ji can da ya ji tsinuwa ta yawa sai ya ce dan Allah ka rufa min asiri ka dawo da kayanka cikin gida, wallahi ba zan sake cutar da kai ba. Kun ga cutar da makwabci yana jan la'antar mutane. To shi yasa in kana da makwabci ka daina cutar da shi. Kuma kun san cutar wannan bi adna rediyo wannan zaka iya cutar da shi. Shi yasa doka ce tabbatacciya yanzu a police station da zaka je ka ce makwabcinka yana kunna rediyo yana buwayarka, za ta iya ja a je a kama shi, kulle shi, za a yi tare shi, za a ci duk abin da za a yi mai. Tabbatacciyar doka ce a dokar ƙasa. Shi yasa in zaka sa rediyo sai ka ko wa'azi ne, dan ta iya yi wasan da kai kake son ka ji wa'azin a lokacin shi kuma bacci yake so yayi. To amma to tun da kira'a ce a sa mana kowa ya ji, a'a kai ne kake son ji a yanzu.
Kai kake son ji a yanzu. Kun ga yana daga cikin rashin iya da'awa. Sanda annabi ake saukar mai da Qur'ani, in aka saukar da Qur'ani ya zo ya samu shirkan Makka, sai ya ce, ya ku mutanen Makka, an saukar min da Qur'ani, ko kuna so ku ji? In suka ce sai annabi ya zauna ya karanta musu. Har wata rana aka saukar da suratul Najmi, sai ya karanta musu. Da aka je can ƙarshen ta, annabi ya faɗi ya sujuda. Duk mushrikan gurin su ma suka faɗi suka yi sujuda. Sai wani mushriki ya ce a shi kam gaskiya ba zai ba. Sai ya ɗauko tsingaro dutse, sai ya sa a goshin shi haka, sai jefar. Ibnu Abbasin ya ce sanda aka yi yaƙin Badar, sai da na ga an yi mai kisa kisan wulakanci wannan kafirin. Kun ga da'awa ta musulunci jama'a, mun bar wani lokaci wanda an yi kurakurai. A da sai mutum ya je ya ɗauko kaset, sai ya zo ya sa wannan kaset ana zagin 'yan izala, ɗan izala mugun bawa, jakin banza la'anan ne, kura cinye mai sanki, jakakin harbe naki, bindiga harbe na gabanki, ni na gaba killa anan ne. Sai shi kuma wancan yana dariya, shi kuma wancan sai ce ina wannan wa'azin da aka yi mai zafin nan, mai zafin nan. Sai zo shi ma sai danna ƙit, sai duk me aka yi. Wannan ba da'awa ba ce. Mutumin da bai fahimce ka ba, so ake ka yi nuna mishi halayen da za su sa ya fahimce ka. Ya jama'ar musulmi, in muka kula da waɗannan haƙoƙin, wallahi za ku ga mun zauna lafiya. Kuma za ka zauna, ran da ka mutu za ka ga kowa yana kuka. Amma ran da ka mutu makwabta suna cewa wai yau mun huta, wallahi ka shiga uku kai kuma a can. Allah ya kiyaye, Allah ya taimake mu. Jama'a, za mu saurara a nan insha Allah. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. To alhamdulillah, malam, inda wani bayani sai abin nan ko.